Sabuwa ta kuma ɓullowa. Ɗan takarar gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema, Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya ɓallo wata sabuwar magana akan raba masarautar Kano da gwamna Ganduje ya yi akan cewa sai ya rushe duk wannan doka ya dawo da ita kamar yadda take a da, kuma a cewarsa wannan alkawari ne ya ɗauka.
Alkawari na riƙe, kai ma ka riƙe, dan kai.
Abba Gida Gidan ya nuna jin daɗinsa kasancewar aƙalla ƙungiyoyin gwamnati har guda 22 ne suka yi Allah wadai da wannan hukunci na gwamna, kuma suka yi kira ga sababbin sarakunan da su haƙura su bar waɗannan kujerun sarauta da gwamnan ya ba su. Yayin da yake kushe wannan yunkuri na gwamna, Abban ya ce an ƙirƙiri wannan raba masarauta ne don kawai a rage ƙarfin iko na Sarkin Sunusi Lamido.
Ki kaɗai nake tunawa tawa a cikin dare.
Sannan Abban ya fassara wannan aikin a matsayin ƙirƙirar ƙarin wasu marasa amfani da kuma salwantar da dukiyar gwamnati.
Ƙofa ki rufe, sakata ki kafe, ko za.
Gidan jarida na legit.ng ya tattara mana labaran cewa Abban zai dawo wa da Sunusi Lamido kujerarsa ta sarauta kamar yadda yake a baya, da zarar ya ƙwato cin zaɓensa a kotu da gwamnatin Ganduje ta murƙushe mai, a cewarsa.
To za a gan rana.
Maganar ka ne riƙewa.
Za ku iya tuna cewa a 8 ga wannan watan 5 da muke ciki shekarar 2019, Ganduje ya ƙirƙiri waɗannan masarautu guda huɗu da kuma sarakuna masu cikakken iko don kawai ya ƙasƙantar da daraja da kuma ƙarfin iko na Sarki Sunusi.
Wajibi ne riƙewa. Zuciya da kai take, ta ciki a nan kake.
Sunusi Dawakin Tofa, wanda ya maganar da yawun ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP wato Abba Kabir Yusuf, a lokacin buɗe baki da wasu ƙungiyoyi da ke ɓangaren harkar sufuri.
In dai na sake, kai ma ka sake, to za a gan mu rana.
Inda ya ce, mu babban abin da yake damunmu a jihar Kano shine ɗaukaka abubuwan da za su yi wa mutane matuƙar amfani, kamar maganar makarantu da asibitoci, wanda su ne za su kawo ci gaba na gaggawa. Amma su maƙiya Kano tunaninsu shine ƙirƙirar abubuwa marasa amfani, waɗanda babu komai a ciki face salwantar da dukiyar gwamnati.
In dai na sake, kai ma ka sake, to za a gan mu rana.
Mun ji cewa gwamna Ganduje ya yi shirin kashe miliyoyin naira wajen gina manyan masarautu da kuma siyan motoci na alfarma irin na sarauta ga sabbin sarakunan da ya ƙirƙira, duk da yadda talakawa suke ta fama akan biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu.
In ba ni ba bike, sahiba ina kike, ki kira ni zan tahowa.
Sunusi Dawakin Tofa mai maganar da yawun Abba Gida Gida ya ci gaba da cewa, a nan muna so mu janyo hankalin gwamna kuma mu tunatar da shi cewa ya fifita abu mara muhimmanci akan abu mai muhimmanci.
In dai na sake, ke ma kin sake, to za a gan rana.
A dai wannan jihar tamu da muke da yara sama da miliyan 3 da ba sa iya zuwa makaranta, sannan muke da matasa sama da miliyan 4 da ba su da aikin yi, ga kuma miliyoyin almajirai da suke yawo kwararo-kwararo suna neman abincin da za su ci, ba kuma tare da suna da gurin da za su kwana mai kyau ba.
Ya ce nake, ban gane mai nake ba. Rantsuwa yau nake.
Dawakin Tofa ya ci gaba da cewa, mutanen Kano sun shiga farin ciki lokacin da kotu ta ce wannan raba masarautun bai bi tsarin doka ba, don haka kotu ba ta kallon hakan a matsayin doka.
In dai na sake, ke ma kin sake,
To za a gan mu rana.
Sannan muna ƙara tabbatarwa da mutanen Kano cewa lallai tarihi zai maimaita kansa da zarar mun samu nasara a kotu. Haɗin kanmu shine mafi muhimmanci, don haka ba za mu bar mahaukacin zaki mai haushi da cizon duk abin da ya gani akan hanya ba ya rusa mana al'adunmu da aka gina shekaru ɗaruruwa da suka wuce.
Na riƙe, ke ma kin riƙe, dan ke ce a raina. In dai na
Duk wannan bayani an yi shi ne a gurin taron buɗe bakin azumi daga bakin Sunusi Dawakin Tofa, mai magana da yawun ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, wato Abba Kabir Yusuf, wanda ake kira Abba Gida Gida. Shi yasa Dawakin Tofan ya rufe maganar tashi da cewa: Da fatan duk masoyanmu za su yi amfani da wannan wata mai albarka na Ramadan wajen yin addu'o'i akan kotu ta ceto wannan jiha tamu. Insha Allah al'ummar Kano za su ƙara yin murmushi.
Ni ke ce nufina, ki kaɗai nake tunawa.
To mu dai har kullum addu'ar mu ita ce, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari kuma masu tsoron Allah, domin ba mu da wani ƙarfi ko dabara sai a gurin Allah.
Kofa ki rufe, sakata ki kafe, ko za su
Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara domin samun ƙayatattun labarai irin waɗanda kuke so a fannoni daban-daban. Mun gode.